Dan Luhayy al-Khuzai ya zo, fa ghayyara dina Ibrahim, sai ya canza addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Fa ghayyara dina Ibrahim. Na'am. Wajalaba al-asnama ila ardil arab, sannan sai ya kawo gumaka a ƙasar Larabawa, wa ila ardil Hijazi, haka nan ma da sauran tsibiri na Larabawa ɗin, bi sifatin khassa, da wata sifa keɓantatta. Fa ubidat min dunillah, sai an ka rinka bautata ma gumakan kuma bayan Allah madaukakin sarki. To mun ji abin. A wannan kaga ya nuna mana ga dalilin tura manzanni, saboda sassaɓawar da mutane suka yi na abin da suke a kan shi na addini ingantacce, shine musulunci kaɗai ta Allah Maɗaukakin sarki da bauta, shi ya jawo wannan. Aike kuma sai fara daga Nuhu alaihi salatu wassalam. Har ma shi kai ne Salih Fauzan kaga ya babu misali, ya ce yadda kaji mutane haka suke, to Larabawa su ma kamar haka ne. Kamin Amru dan Luhayyi, Larabawa su ma suna kan addini Annabi Ibrahim, irin bautar da Annabi Ibrahim ke yi a kai suke. To daga gare shi ne sai an ka samu canji. Shi ya shigo da gumaka a garuruwan Laraba da ma sauran tsibirin nasu gaba ɗaya, banda garuruwan su, banda su Makka da Madina, sauran tsibirin ma na Larabawa, to shi ya kawo gumaka a wuri, sai an ka rinka bauta mu. Shikenan da sai al'amari ya yamuce. Allah ya tsare. Kaga wannan sai ya nuna maka illa ta rashin ilimi cikin musulmai, da kuma illar rasa malamai na addini da ɗalibansu da za su rinka faɗan mutane da yi mutane hannunka mai sani. In aka rasa wannan, to a kwana a tashi abinda an ka sani ma za a manta da shi, za a koma ana ta bankaura, ana ta dambala, kowa zai rinka yadda ga dama. Kamin ka ce kwabo shi kenan al'amari ya lalace gaba ɗaya. Wannan yana daga ciki, shi ya kawo ma mutanen karnin nan na bayan karni na 10 matsala. Ilimi ya yi nisa cikinsu, masu ilimi sun yi nisa cikinsu, daɗa sai kowa ya taya abin da ya dama. Sannan kaga wannan sai ya nuna ma kenan ba makawa in dai al'umma musulma ana son su dawo daidai, su koma kan turbar da take daidai, dole ne sai da ilimi, sai an karantar da mutane, kuma sai mutane sun yi karatu, sun rinka aiki da karatu su, sannan za a koma ma abin da yake daidai. In ba shi ba, shi wanga addini na musulunci dabara, wayo da shekaru da kuɗi da mulki da kaza su ba su yi. Kawai ka sani Allah ya ce, annabi ya ce, malamai sun bayani, ka sani, to kai ma mutane bayani, kai ma kai aiki daidai, su ma mutane su yi yadda an faɗa musu. To shi ɗaya ke tsiratar da mutane. Shi yasa Allah madaukakin sarki turo manzanni. Kaga in ba haka ba, ba yanda za a yi koma mu hanya. To wannan yana ciki. Don haka mu yi ƙoƙari mu kula. Ba daidai ba ne mutum musulmi ka san baka san wajibinka ba, baka san dolenka ba ta gehen tauhidi da aqida da tsalki da ibada da mu'amala da akhlaqu da suluk naka, kuma ka zauna kana ta shiriri ta gidan duniya, ka rasa yi kanka tsari yadda zaka samu damar da zaka je kana yin karatu ko kana sauraren karatu ko kana tambaya har ka san wajibinka ta waɗannan ɓangarora guda bakwai. To ba daidai ba ne, illa ce. Duk abin da ka iya yi, shi shari'a ita ba a mata, ba wani dabara, ba wani kai kaza kake za ka yi aiki da hankalinka, ai kai kawaye, kai mai kuɗi ne, kai ɗan birni ne. Wanda a can cikin kalgo wanda ya karatu sai ya zo ya iske ka tsakiyar Abuja kana kaure da kai a addini, shi kuma san abin da ake yi. To wannan ne, don haka mu yi ƙoƙari mu kula da wannan, kuma mu kula da namu wanda duk kake da ta cewa a kai ne, ka yi iyayenka ya san wajibi ne ta wannan ɓangarora guda bakwai. In ya sani abin ne ma ya sani, babu wanda an ka ce ma dole sai ya zama malami. Abin da ya rage ma mutum aiki da abin da ya sani. In mutum bai sani ba, bai yiwa ina da ta cewa a kanka, kuma ina ma goma ta arziki, kuma baka san da a'a bai yiwa. Ban taimaka ma ka ƙara shiga cikin ɓata, bayan nan ina ƙoƙarin taimaka ma ka bi daidai ba ka bi, kuma nan inda ba daidai ba kake bin taimaka ma ban yi, komai sai ya tsaya cik, ba ka yin daidai, eh to ni ko ban taimaka ma ga daidai abin da ba daidai ba, to komai ya tsaya shikenan, kai harka kai harka, haka ake yi. Ka kaga shi ba mu ne ba ruwan kowa. ‘Yan mata gudare suna nan sinke cikin gidajen iyayenmu, ba su karatun addini, kwankwance A ɗakunan su da fanka da AC da kayan kallo da komi. Ko sharar ƙofar ɗakin iyayensu ba su yi, akwai masu aiki gidajensu. Amma a hito ɗaya a je islamiyya cikin unguwarsu ba a yi. A tuka su da mota a kai su makaranta addini ba a yi. Amma da safe tana da mota ta musamman ta zuwa wata institution daga cikin institutions ɗin da akwai. Tana da mota ta musamman ta batun wani ya tuka ta. Mota musamman an ka sai mata, an yi lasin, an yi komi wanda za ta je ta yi karatu. Ka ɓanna ma kanka lokaci. Ita ma ka ɓanna mata lokaci. Amma dai duka za a yi kuka ko kusa ko nesa. Duk kowa sai ya kuka da hawaye ne, wanda duk adda wannan rayuwar ko kusa ko nesa. Sai ka taho duk gadara da kake sun yi ma ritaya. Ita ma ai mata ritaya. Sai kun zo kun yi zaune, sannan abaka kana jan carbin da baka ma san da ake yi. Kana zuwa sahun gaba, in ka zo kiran sallah, in kai jibi mutane za su ce da Allah abu bari da tijan nan mana kira. Anna yake yi. Kaga an samu matsala, kai faci. Kuma ba za ka iya ko ina ba ka iya zuwa. Sai inda ka ba da ƙarfinka, sai ƙarfinka ya ƙare, sai sun tsoce ka. Sadda kake son taimako sun ce Allah kai ba mu. Yanzu irin ka ɗanka ko jikanka ake so, kai an ƙare da matsala ka kai ta ko ka rubuta ka aje ko ka yi za su rubuta su, ka je ka ba mutane. To kaga ka san addini tun farko baka da damuwa. Za ka raka kama harkokin karatun Qur'ani ɗaya ya ishe. Ka rinka nazari da littafanka na hadisi da kaza ka gano ina ake lafiya. Ka zauna ɗaya kana kallon Sunna TV, su Manara, su Afirka 3 sun ishe ka lafiya. To ka tashi baka iya wannan, baka saba ba yadda za a yi kai. Baka wannan da an kunna wa'azi zaka ji zuciyarka na buga. Saboda dama kuna cikin musulman riga da baki. Abin zai ci ma tuwo a ƙwarya. Allah maɗaukin sarki ya tsare. To mu yi ƙoƙari mu kula da wannan. Duk wannan gata da muke ma ɗiyanmu da ƙannenmu da sauran ƴan uwanmu da matanmu da menene, ta gehen abin da ya shafi ilimi na zamani da kasuwanci. To in so a samu addinin mu mu linka irin wannan so dozin guda. Zangatar da za mu musu ga addini ya wuce wanda muke yi. To kaga zuwa mashi ake magana. Ana ma ƙoƙarin gatar ta zama kunnen doki. Kai ana ma ƙoƙarin ta addini a sama ko da kashi 1 bisa 3 na yadda an kai musu a rayuwar duniya babu.